بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Litinin 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 16 ga watan uku miladiya ta 2026. A majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma jiya mun ɗauko magana akan aya ta 186, wadda kuma dama ita ce ayar mu ta ƙarshe a tafsirinmu na bana insha Allah. Wa idza sa'alaka ibadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ya Rasulullahi, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka gaya musu cewa lalle fa ni ina kusa da su. Ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina ansa kiran mai kira a duk yayin da ya kiraye ni. Falyastajibu li, amma ga doka su ma su ansa kirana, wali yu'minu bi, sanan su imani da ni, la'allahum yarshudun, wa la'alla ko sa samu shiryuwa. Jiya mun yi magana akan sababin nuzul na wannan ayar, muka ce babban darasin da ke cikin wannan ayar shine kwadaitar da mu da Ubangiji yake na mu roƙe shi. Kuma Allah madaukin sarki ya yi mana alƙawari cewa idan fa mun roƙe shi to zai ansa mana addu'an mu, zai biya mana buƙatun mu. Idan abu ne muke nema a wajen shi duniya da lahira, Allah zai ba mu. Idan abu ne muke neman tsari a wajen Allah duniya da lahira, Allah zai tsare mu. Idan wani damuwa ne ke damu mu, Allah zai yayi mana. Idan alkhairi muke so ya riske mu, Allah zai riskar da shi zuwa gare mu. Ɗori akan maganar da muka fara jiya, akwai maganar da Samarkandi ya kawo ta a cikin littafin Tanbihul Ghafilin, shafi na 294, daga Yazid ar-Raqaq. Yazid ar-Raqashi yake cewa idan aka tashi kiyama, Allah madaukin sarki zai bujiro wa bayi addu'o'in da suka roƙe shi, wadda sun roƙi Allah madaukin sarki a gidan duniya amma Allah bai ansa musu ba. Dan adam ka san dole sai ya tuna a rayuwar shi akwai abin da ya roƙi Allah bai bashi ba. Na roƙi kaza Allah bai bani ba, na roƙi kaza Allah bai bani ba. Wanda dama mun faɗi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci tsakanin uku ɗaya zai faru: ko dai Allah ya baka abin da ka roƙe shi a take, ko kuma Ubangiji ya jinkirta ya baka a gaba, ko kuma Allah madaukin sarki ya ɗaga darajar ka a gidan aljanna. A wata riwaya kuma Ubangiji ya kankare maka wani zunubin ka da shi. A wata riwaya kuma Allah madaukin sarki ya tare maka wani sharri da wannan addu'ar. Duka abu guda uku nan sun inganta hadisai, duka jiya mun kawo su. Da haka Yazid da Kashi yake cewa idan aka je kiyama, Allah madaukin sarki zai bijirar da addu'o'in da kai, sai ce ma ka tuna a gidan duniya ka roƙe ni abu kaza rana kaza ban baka ba? Ba wasu ce ƙwarai ya Allah. Rana kaza ma ka roƙe ni kaza, ka tuna a duniya ban baka ba? Ƙwarai ya Allah. Abu kaza ma ka roƙe ni ban baka ba? Ƙwarai ya Allah. Allah madaukin sarki sai ya nuna wa bawa wani tarin lada, sai ya ce to wannan ladan na baka shine sanadiyar addu'o'i da kai wadda ban baka abin ba a duniya, ga sakamakon addu'an yanzu a lahira. Sai ke cewa bawa zai yi burin ina ma a ce duk abin da ya roƙa a duniya Allah bai bashi ba, an bari sai da aka je lahira aka bashi wannan ladan. Allah madaukin sarki ba a masa lokaci wajen idan na roƙe shi sai a lokaci kaza zai bani. Wannan ganin daman Allah ne, zaɓin sa ne. In ya ga dama ya baka a take, in ya ga dama ya baka da jinkiri kaɗan, In ya ga dama ya baka da jinkiri mai tsawo, in ya ga dama ma ya hana ka duka sai an je lahiran. Duk Ubangiji na da wannan ikon a kanka. Abin da zai nuna maka haka, annabi cikin annabawan Allah, wanda ulul azmi ne cikin annabawan Allah, yana cikin annabawa guda biyar masu matuƙar daraja, ya roƙi Allah maɗaukin sarki akan mutumin da ya fi kowa tsiyacewa a mutane a ban ƙasa, amma Allah maɗaukin sarki bai wanzar da addu'a sai bayan shekara 40. Annabi Musa, Allah ne ya ce addu'ar. Annabi Musa ya addu'ar, Allah ya ce to naji, na karɓa, amma addu'ar ta yi aiki, Allah ya tabbatar da abin sai bayan shekara 40. Cikin suratu Yunus ayat 89, 8 zuwa 89.
ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة في الحياة الدنيا زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
wa amwalan.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa ƙala Musa, annabi Musa ya ce rabbana, ya ce ya ubangiji mu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Lalle ya Allah kai ne wadda ka bawa fir'auna da kuma makusantansa na fada zina, ƙawa, wa amwalan da dukiya, fil hayati dunya, a wannan rayuwa ta duniya. Rabbana liyudillu an sabilik. Allah kana gani suna amfani da wannan ƙawar duniya da ka ba su, suna amfani da wannan dukiya da ka ba su a duniya wajen batar da mutane daga bin tafarkinka na ƙwarai. Rabbana tmis ala amwalihim. Annabi Musa sai ya ce ya Allah ka dode dukiyarsu, washdud ala qulubihim, Allah kuma ka tsananta, ka yi tsanani akan zuciyarsu, wala fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Allah kada su yi imani har sai sun ga azaba kamar din gaske. Annabi Musa na yin wannan addu'ar, annabi Harun yana cewa amin. Annabi Musa na, annabi Harun na cewa amin. Qala, sai Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma. Allah ya ce kai annabi Musa da kai addu'a, annabi Harun da kace amin, sai Allah ya ce dukkan ku biyu na karɓi addu'ar taku. Fastaqima, Allah ya ce amma ku daidaita akan tafarkin ƙwarai. Al-istiqama, ku daidaita. Wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, kuma kada ku yadda ku bi tafarkin wadda ba su da sani. Dan Abbas ya ce tsakanin addu'ar da Annabi Musa annabi Haruna suka yi da kifar da gwamnatin Fir'auna da halakar da shi shekara 40. Idan har annabi Musa, annabi irin annabi Musa zai roƙi Allah roƙo akan matsiyaci irin Fir'auna, Allah maɗaukin sarki ya jinkirta tabbatar da addu'ar sai bayan shekara 40, kai me naka na gaggawa? Kai waye? Akan waye kai addu'ar? Kai waye? Akan me kai addu'ar? Da haka inda har annabin Allah yana annabi Musa an ɗaga tabbatar da addu'ar sai bayan shekara 40, kai in an ɗaga ma shekara 40 zaka ce amma kara ma'i. Abu na biyu da ya kamata mu gane, roƙon Allah maɗaukakin sarki daraja ce, ƙima ne, martaba ne. Idan akwai wadda kake ganin suna da kusanci da Ubangiji, wadda su gatan da suke da shi a wajen Allah duk abin da suke buƙata ko suke so Allah ya zai musu kai tsaye, Allah zai musu kai tsaye ba sai sun roƙe shi ba, su ne annabawan Allah. Aikin Allah suke yi, ‘yan saƙon Allah ne, sun fi dukkan halittu kusanci da Ubangiji. Amma saboda ka gane addu'a wata aba ce mai girma, annabawa ma roƙon Allah suke yi. Kaga in har akwai mutumin da bai buƙatan su ya roƙi Allah, saboda Allah ya san zuciyarsa automatically daga buƙata ta so kawai a biya masa, ai annabin Allah ne ai, ba irin mu irin ka ba da muke sabo kaca kaca. To amma annabawan Allah ma roƙon Allah suke yi. Dan ka gane abu ne wanda ya shafi kowa, kuma abu ne mai daraja mai girma. Misali a babul misal, kamar annabi Zakariya cikin suratul Ali Imran ayat 38.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع
Allah maɗaukin sarki ya ce hunalika da a Zakariya rabba. A wannan bigiran ne fa Annabi Zakariya shi ma ya roƙi ubangijinsa. Lokacin da Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam ya shigo inda Nana Maryam take ɗan shingenta, ya ga kayan alatun da ba a samun su a wannan lokacin, gashi Ubangiji ya kawo mata, tana cin shi ɗanye a lokacin da lokacin wucewarsa ya riga ya wuce da lokaci mai tsawo ma. Ya ce anna laki hadha? Ya ce ya Maryam, ta ina kika samu? Qalat huwa min indillah. Ta ce daga Allah ne. Allah kuma inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Annabi Zakariya yana ganin haka, to shi kuma dama Allah madaukin sarki ya jarrabe shi da bai taɓa haifuwa ba. To hunalika, a wannan gurbin ne da a Zakariya rabba, Annabi Zakariya shi ma ya ɗaga hannu ya roki ubangijinsa. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Annabi Zakariya ya ce ya Allah, ka bani kyautar zuriya mai kyau. Wannan shine addu'ar da kowane uba ya kamata ya dinga yi: rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ya Allah, ka bani zuriya mai kyau, yaran da ba masu rashin lafiya ba, yaran da ba masu aibi a jiki ba, yaran da ba masu rashin tarbiyya ba, ba wanda za su dinga sa ka bari bari ba, ba wanda za su girma su ja maka magana ba, ba wanda za su zama 'yan iska ba. Ba in dai kace zuriyatan tayyiba, to duk wani abu da ake buƙata a yaro mai kyau Allah zai ba wa ɗanka. Sai Allah ya ce innaka, Annabi Zakariya sai ya ce innaka sami'ud du'a. Ya Allah, kai ne dama mai jin addu'ar bayi. Allah, na roƙe ka. Kuma Annabi Zakariya ya wannan addu'ar, Allah sai ya ba shi ɗa Yahya. Kaga yayi addu'a, Allah kuma ya karɓa. Misali na biyu, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da ya kawo matarsa Nana Hajara da ɗanta Annabi Ismail, ya ajiye su a garin Makka. Da ya juya ya bar su, ya nesance su, ya shiga wani kwari inda ba sa kallon shi, ya yi addu'a mai ɗan tsawo, ya roƙi Allah, kuma duk addu'ar da ya yi Allah ya karɓa. Wata addu'ar ma ba ta yi aiki ba sai da zuwan manzon Allah ta yi aiki. Wadda ka ƙaddara tazarar rayuwar Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara dubu nawa, amma sai akan manzon Allah da al'ummar sama wata addu'ar da ya roƙa ta yi aiki. Suratu Ibrahim aya 35 zuwa aya ta 40.
قال إبراهيم رب اجعل هذا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
هذا البلد.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع، بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Kun ji Annabi Ibrahim, duk wannan fa addu'a yi tun daga inda malai fara karatu har inda ya dire, gaba ɗaya addu'a na Ibrahim yake. Ya ce wa idh qala Ibrahim, Allah ya ce ka tuna wa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin Annabi Ibrahim ya ce a farko, rabbi ja'al hadha balada aminan. Ya Allah, ka sanya wannan garin na Makka Ya zanto gari amintacce. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah kuma ka tsare ni, ni da 'ya'yana da bautan gumaka. Rabbi, sai ce ya Allah, addu'a ta biyu, innahunna adlalna kathiran minan nas. Lalle su gumaka ya Allah sun batar da dayawa daga cikin mutane. Faman tabi'ani fa innahu minni. Duk wanda ya bi ni kan fada da bautan gumaka to yana tare da ni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda ya saba mun kuma wannan ya Allah abu ne a hannunka, dama kai mai gafara ne, kai mai jin, in kaga dama ka yafe masa, ga dama kada ka yafe masa. Rabbana, addu'a ta uku, sai ce ya ubangiji na, inni askantu min dhurriyyati biwadin. Allah na ɗauko wani sashin iyalaina na ajiye su a wannan kwarin, wadda shi kwarin ghairi dhi zar'in, ba ma'abocin fidda tsirrai bane, ba a noma, ba a shuka. Inda baitikal muharram, ya Allah a bigiran inda za a gina ɗakin ka mai alfarma. Rabbana, ya ubangiji na ya haka ne li yuqimus sala, dan su tsaida da sallah. Fajal afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya Allah ka sanya zukatan mutane ya dinga karkatowa zuwa ga ɗakin ka. Sai kake ganin kullun hankalinmu yana can. Wannan ce addu'ar. In ka je kana so ka sake zuwa, idan baka je ba kana so ka je, iya zuwan ka iya kuɗin ka ƙara zuwa. In ga mutum ya je bai ƙara kuma wato wannan bawan Allah mai ƙarfin ne ya riƙe shi a talauci. Amma in ba haka ba, in mutum ya je su ɗaya, in mutum ya je su ɗaya, to burin shi kullum sai ya je, ya je umra, ya je hajji, ya je umra, ya je kuma bukar, ya je. Yanzu kullum aka ce jirgi ya tashi an fara, ya hakin hankalinka sai ya tashi. To ka gani ba, ya je umra, ya je hajji. To amma idan wannan bawan Allah ya zo ya riƙe ka, in ba Allah bane ya raba ku, Allah ya masa wani ƙarfi na musamman ne shi. Wallahi alazim, in ba Allah bane ya raba ku, wallahi baka saka ƙwace ba. To shi yasa Allah madaukin sarki sai ya ce na ajiye su a wannan gurbin domin tsaye da sallah. Allah ka sanya zakata mutane karkatowa zuwa ga ɗakin. Warzuqhum min ath-thamarat. Allah kuma ka azurta wannan gari da 'ya'yan itatuwa mai kyau, la'allahum yashkurun, wa la'alla ko sa gode maka ya Allah. Rabbana, sai addu'a ta huɗu, yace ya ubangiji na, innaka ta'lamu ma nukfi wa ma nu'lin. Allah kai ne masanin abin da muke bayyanawa, kai ne masanin abin da muke ɓoyewa. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake buyan mu Allah, wannan abin a ƙasai yake ko a sammai yake, babu abin da yake buyan mu Allah. Sai ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari isma'ila wa ishaq. Ina godiya ga ubangiji na da a shekaru na sun riga sun yawaita, ya bani haifuwar ɗa annabi Isma'il, ya bani ɗa kuma annabi Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a. Lalle ubangiji na mai jin addu'a ne. Annabi Ibrahim yayi addu'a kenan Allah ya karɓa. Dan Allah bai bashi haifuwa ba sai da ya kai shekara 120. Matai sai da ta kai shekara 80 ba su da ɗa, ba su da ɗa. Shi yasa ma lokacin da mala'iku suka za su yi su halakar da mutanen Bulut, mala'ika Jibril ya musu albishir, sai take cewa alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Ko yanzu ni zai yi haifu ina tsohuwa da ni, ga namiji na dattijo, ni shekara 80, haka ya tabbata cikin Bible, ni shekara 80, mijina shekara 120, za mu yi mu haifu? Sai mala'ika ya ce a ta'ajabi ne min amrillah? Yanzu ya ke Sara, kina mamaki ne ga al'amarin Ubangiji? Rahmatullahi wa barakatu alaikum ahlal bait. Amincin Allah da tarin alkai su tabbata a gare ku ya ku iyalan wannan gidan. Kuma suna barin gidan kawai sai gashi ta ɗauki ciki, ta haifa annabi Ishaq. Daga baya ta ba da kuyangar ta Sara, ta an haifa annabi Ismail, ita ma kuma ta haifa annabi Ishaq. Annabi Ismail ne babba, sannan annabi Ishaq. Sai ya ce rabbi ja'alni muqimas sala. Annabi Ibrahim sai ya ce Allah ka sanya ni in zan mai tsayi da sallah. Wa min zurriyati, Allah cikin iyalaina da zuriyata ma ka samar da wasu bayi wadda za su dinga tsayi da sallah ya Allah, babu kakkautawa. Wa rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka karɓa addu'ar mu. Wannan yake nuna maka tarbiyya, idan kai addu'a fa ka rarrashi ubangiji, ka ce ya Allah ka taimaka ka karɓa min, Allah ka karɓa addu'ata, Allah ka tausaya min ka karɓa ya Allah. Kada wai ka dinga ganin cewa tunda kayi dolen Allah ya karɓa. Allah ne fa, kuma abin nashi ne. La mustakriha lahu, maza Allah ya ce ba wanda ya ce wa Allah dole. Da haka annabi Ibrahim ma ya roki Allah, kuma roƙon Allah yake bayan addu'a cewa rabbana wa taqabbal du'a, Allah ka taimaka ka karɓa, Allah ka tausaya min ka karɓa, Allah ka ji kaina ka karɓa. Da haka annabawan Allah ka ru'ul azmi kamar annabi Ibrahim, wadda daga manzon Allah fa a babun daraja na annabta sai shi. Amma ka duba yadda ya tsaya yake roƙon Allah, Jeri bayan jeri, jeri bayan jeri. Wannan kuma yake nuna maka shi Allah madaukin sarki ba irin dan adam bane. Wai ka gaya masa abu 10 a lokaci ɗaya kana ganin kamar zai wa Allah yawa. Mutum ne ka gaya masa abu ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar da a take kana so ya ma, sai ce kai baka da hankali ne. Amma shi Allah madaukin sarki zaka iya jera abu dubu zaka lissafa, wallahi duk Allah zai ji kuma duk Allah zai biya maka, ba abin da zai damu ubangiji. Sannan cikin suratul Araf aya ta 29, qul amara rabbi bil qist.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين.
Ya rab.
كما بدأكم تعودون.
Allah madaukin sarki ce kul, ce ne ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amara rabbi bil qist, ubangiji na fa yayi umarni da ayi adalci. Duk abin da za ka yi ka dinga yin adalci tsakaninka da abokanan zamanka, adalci tsakanin 'ya'yanka, adalci tsakanin matanka, adalci tsakanin iyayenka, adalci ko kai da kanka ma kawa kanka adalci. Ranka yana son abu, wannan abun ba haram bane, kana da dama da ikon yi wa kanka adalci ka yi. Abinci ne ka ci mai kyau, matuƙar abun ba sabon Allah bane. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Da haka Allah ya ce duk wani kayan morewa da kayan alatu da kayan jin daɗi, Allah ya ce wallahi na mu'mine ne. Wallahi malam, mu cin more. Na rantsi da Allah, idan ubangiji ya baka dama ya baka wadata, kada ka wa kanka ƙwauro, ka ci ka more. Wannan dukiyar da kake ganin Allah ya baka, ka ci kayanka. Kai Allah ya ba wa, kai ka sha wahala ka samu, ka ci kayanka. Matanka su yi kumatu su yi bulbulbul, ‘ya'yanka su yi bulbulbul, kai ma ka yi bulbulbul, ka yi wuya idan ka zo ɓalla boti da ki ɓalluwa, wandonka duka kai a ƙara maka. Wallahi neman kuɗi ya yi albarka, amma me amfani shi kana nema kullum a tsiyace kake? Manzo Allah ya ce idan ubangiji ya bawa bawa ni'ima, yana so ya ga atharin ni'ima, gurbin ni'imar a jikin bawansa. Ka sa mai kyau malam, ka ci mai kyau. Idan akwai wadata, idan ka zo buɗe baki ka aji abu guda hudu a gaban ka, wallahi nan chips da kwai ne, nan catfish ne an yi peppering ɗinsa, nan kaza ce an yi peppering ɗinta, nan kayan ciki ne an yi kamoniyansa, nan cowtail ne an yi farfesunsa. Idan za Ma bukar ba zai ciwu ba? Ha, in dai zai ciwu ba, ba zubarwa, ba almubazzaranci. Almubazzaranci shine kayi abin da za a ji ana zubarwa. Amma idan za a ci, wallahi azim kayi ka ci malam, kayi buɗe baki da 50,000, wallahi dukiyarka ne. Amma kar ka je ka ci bashi, kuma kada ka yi abin da za ka kwan ciki. Allah ya baka, ka ci kawai, ka ci kawai malam, Allah ne ya baka. Amma bi ni'mati rabbika hadith, ni'mar Allah ka nuna, ka faɗa, Allah ya mun ni'ima kaza, iyalanka ran da ka samu kuɗi su gane. Amma ka samu kuɗi zaka shiga ban gida tukunna ka ɗauki 2,000 ka sa a gefen aljihu, sauran ka bari a ban gida, shi zaka fita kasuwa ka shiga ban gida. Akwai ta wata mata da ta gane mijinta shekara da shekaru, daga yari a kasuwa sai ɗauki buta shiga ban gida, kuma zai fita kasuwa ƙarshe zai yi wanka ya fito a ban ɗakin fa, kuma ya sa kawo sai ƙara shiga ban gida. Sai ta tsargu ta ce duk yanda yake yi akwai abin da yake a ban gida. Ashe shi daga ya zo a kun ramin bulo, in ya shigo sai ya tattara kuɗin sai ya ɓoye, in zai fita sai ya ɗauka sai ya aje 2,000. Daga ta zo ta fara bambami sai ce kin ga iya abin da Allah ya bani yau, ɗauka ki je ki sarrafa. Ta taimaka, ta taimaka. Ashe shi bawan Allah daga ya dawo sai ajiye kuɗi a ban ɗaki, in zai fita ya ɗauki kuɗin shi. Eh, a ɗaya ta yi gum ta fake, ta ga lokacin da yake ajiyewa, ta ga lokacin da yake ɗauka. Shikenan ita ma ta samu formula. Daga ya fito a bayan gida da ya shiga bayan gida. Kun ga laifinta? Shi yasa Allah ya ce Ubangiji ya umarce ku da ai adalci, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, sannan ku tsaye da fiskokin ku yayin dukkan sallah, wad'uhu, sannan ku runga roƙon Allah bayan Allah. Allah ne ce ku roƙe shi, mukhlisina lahu din, kuna tsaftace addini ga Allah, kama bada'akum ta'udun. Allah ya ce kamar yadda na farar da ku haka za ku koma, kamar da da babu ku za a waye gari wata rana babu ku. Suratul Araf aya ta 56, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا.
إن الله إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Inna rahmatallahi Allah ya ce wala tufsidu fil ardi, kada ku zama masu mabarnata a ban ƙasa ba da islahiha, bayan Ubangiji ya inganta ta. Waduhu khawfan wa tama'a, ku roki Ubangijin kuna masu tsoron Allah, wa tama'a, kuna masu kwaɗayin zai baku dan yana da shi a hannun shi da yawa ne. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sai Allah ya ce lalle farhamar Allah kusa take da masu kyautatawa. Da haka idan zaka roki Allah ka dage, ka dage. Sannan Ubangiji dan ba marowaci ba ne, sai ya gaya maka abin ma da zaka yi roƙon ma ya baka. Cikin Suratul Araf still aya ta 180.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. Daga gane Allah ba marowaci ba ne. Allah fa yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, in kuna su Allah ya biya muku buƙata sharp sharp, ku kira Allah da wa'annan sunayen. Wa dhar ladina yulhiduna fi asma'i, kuma ku ƙyale wa'anda suke wa Allah kutse cikin sunayensa, sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce da sannu zan saka musu da abin da suka aikata, tunda sun mun kutse. Allah ya ce ni ma kuma zan hukunta su. Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa ɗan adam yana da wani sokwanci. Idan yana da buƙata a wajen Allah, to zaka ga ya shiga damuwa, yana ta roƙon Allah, ya zama mutumin kirki, ya zama bawan Allah na ƙwarai, shine tarawihi, shine tahajjudi, shine qiyamul laili, shine karatun Qur'ani, ya zama salihin bawa sai da yana da buƙata. Allah ya ce amma daga na biya masa sai ya manta da ni. Dan adam kenan, butulu ba. A madadin matan da Allah ya biya ya gode wa Allah din, Allah ya ce ina biya masa buƙata sai ke ganin wani wayansa ne ya biya masa buƙata. Suratu Yunus aya ta 12, wa idza massal insana durru da'ana li janbihi.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
anhu Barka ji, wannan shine dan adam butulu, har Allah ma butulci yake masa. Allah ya ce wa idza massal insana durru, duk lokacin da wani abu na cutarwa na mugunya ya samu dan adam, da'ana li janbihi, Allah ya ce sai kaga yana ta kiran mu a kwance yake, au qa'idan, Allah ya ce ko a zaune yake Allah, au qa'iman, ko a tsaye yake Allah. Yana kwance, ya Allah kaga halin da nake ciki. Yana zaune, ya Allah kaga halin da nake ciki. Yana tafiya, ya Allah kaga halin da nake ciki. Falamma kashafna anhu durrahu, Allah ya ce yayin da muka yayi masa wannan damuwar tasa, marra ka allam yad'una ila durri massa, Allah ce sai ya dinga rayuwa yana tafiya a ban ƙasa kaman bai taɓa kiran mu zuwa ga wata mugunya da ta dame shi muka yayi masa ba. Sai ga ya manta da Allah, yayi watsi da Allah. In an yi magana ya ce kai ni ɗin nan fa dama ka san economist ne, asali ma dama a diploma na na karanta economics ne, a jami'a na je na karanta economics, masters ina na karanta economics, na je PhD na karanta accounting and accountability. That's why I know how to account everything in place. Shi gani yake kaman wayan shi ne ya bashi. Therefore ina putting things in place. Abubuwa muna sa su ne mu a tsari, muna da cash and carry, muna da inflow, outflow. Shi abu da za ka kashi ya kamata ka dinga duba profit, kada ka dinga duba uwar kuɗi. Akwai mataki da in profit ya kai shi ma ana converting din shi ya koma asalin uwar kuɗi ne. Therefore sai da haka business yake ƙarfi, da haka za ka samu kuɗi. Idan baka lissafi, baka cash, baka check and balance, wata ran za a waye gari jarinka ya ƙare. Soko Allah ya ce addu'a kai muka yayi ma, ba wayanka ba ne baka. Sai Allah ya ce kadhalika, irin haka ne fa zuyyina lil musrifin, Allah ya ce muka ƙawata mabarnata ma kanu ya'malun, Allah ya ce abin da suke aikatawa. Shi mutum mai hankali shi idan ya roki Allah, Allah ya bashi, to sai ya gode wa Allah. Wa ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mun yi karatu da yawa kan wannan ayar bana. Da haka haka ake so. In Allah ka roke shi yayi maka, to kai kuma ka gode wa Allah, kai alkhairi, ka yabi Allah, kai abubuwan da Ubangiji ya san cewa eh ka roƙe ni na maka, kuma ga gashi kana wa Allah. Sannan sunayen Allah, Allahu, Ko Ar-Rahman ko Ar-Rahim, duk wanda ka kira Allah madaukin sarki ce zan ansa maka. Kuma sai Allah ya gaya maka tsarin addu'ar. Allah ya ce kada ka daga muryan zaka roƙe ni. Suratul Isra aya ta 110.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Haka.
أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah ya ce qul Allah, ce ne musu ya Rasulullah, ko dai su kira Allah, awidur Rahman, ko kuma su kira Ar-Rahman, ayyan ma tad'u, kowanne kuka kira din duka sunayen Allah ne fa. Falawal asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa. Wala tajhar bi salatika, kada ka dinga daga murya wajen yin addu'a. Salatika anan hadisi ya tabbata sai Bukhari daga Aisha, hadisi na 1327. Aisha tace anan Allah ya saukar da wannan ayan ne akan addu'a ba akan sallah ba. Wala tajhar bi salatika ay bi du'aika, kada idan zaka yi addu'a ka daga hannu, ya Allah kuɗi, ya Allah mata, ya Allah mota, ya Allah, kada ka daga murya. Wala tukhafit biha, kuma kada ka ɓoye maganar kana addu'ar, kai ma baka ji me kake faɗa. Sai Allah ya ce wa bitaghi baina zalika sabila, ka nemi tsaka tsaki tsakanin daga murya da kuma ɓoyewa, ka yi addu'a yadda kai zaka ji daga Allah ya ce irin wannan addu'an nake so. Allah madaukin sarki idan kana so ya amsa maka addu'a, ko da matsalar taka ba ta zama babba ba, kai ka maida ta zama babba a wajenka. Ka nuna wa Allah a matsakaki, ka nuna Allah damuwa, ka nuna wa Allah cikin kunci kake. Suratul Naml aya ta 62.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul muttar, wai wane ne wanda yake ansa kiran wanda yake cikin tsananin bukata ne idza da'ahu, idan ya kiraye shi, wa yakshifu su, waye yake yayi muku mugunya, wa yaj'alukum khulafa al-ard, waye yake sanya kuma mai aban kasa, a ilahum ma Allah. Sai Allah ya ce wai shin akwai wani Allah ne kuma bayan Allah? Qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce kaɗan ne fa a cikin ku suke da tunani, suke tintintini. Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Ad-Da'u wad-Dawa yace addu'a min anfa'il adwiya. Yace mu gane idan mutum yana da matsala ko yana da jinya ko yana da bukata ko yana cikin bala'i ko yana cikin wani abu da ya zo ya sha masa kai, yace to addu'a ita ce maganin kowace matsalar ɗan adam. Na rantse da zatin Allah, addu'a ta fi maka amfani akan paracetamol in kana zazzabi. Wallahi azim. Nawa ne zaka sha paracetamol din ya ƙi yin aiki? Yin aikin paracetamol ba da izinin Allah bane? Da ka addu'a ta kafi bukatan addu'a akan paracetamol, ka fi bukatan addu'a kan fansida, ka fi bukatan addu'a kan kowane irin magani da kake sha. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa duk wani abu da ka sani ya damu dan adam, to addu'a ta fi magance wannan abu akan kowane magani da yake da shi. Yake cewa hadisi ya tabbata daga Ali bin Abi Talib, ina cewa sai Ali Sahin Hakim, manzo Allah ya ce addu'a silahul mu'min. Manzo Allah ya ce addu'a fa ita ce makamin mumini. Da haka shi mumini ba abin da yake firgita shi, ba abin da yake tsorata shi. Duk lokacin da ya ga wani abu ya tunkaro shi, wallahi sai ya ji a nitse yake, saboda akwai addu'a, abin bai bashi tsoro. Sana hadisi ya tabbata daga Thauban yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yurdu al-qadru illa du'a, babu abin da yake mai da mummunar kaddara sai addu'a. Idan kana addu'a, ko da Ubangiji ya kaddara maka wata mummunar kaddara, addu'an nan ta haka sai Allah ya maida ta. Wata riwaya manzo Allah ya ce addu'ar ka za su tafi, kaddara za su taho, sai su haɗu a sama su ta rigima, addu'a na so ta hau, kaddara na so ta sauko, kuma na mutum ɗaya ne, sai su jami ta rikici a sama har a tashi kiyama. Daga an tashi kiyama sai a yi define su. Ba abin da yake mai da mummunar kaddara sai addu'a. In kana roƙon Allah sosai, zaka samu duk wani ibtila'i da bala'i, zaka samu Allah yana tsare ka, Allah yana tsare ka, Allah yana tsare ka. Ba wayan kawai, ba da bara kawai, addu'ar da kake yi. Abin da yake cewa manzo Allah ya ce man lam yas'alullaha yaghdabu alayhi, dukkan wanda bai roƙon Allah to Allah yana fushi da shi, Allah yana fushi da shi. Shi Allah su yake ka dinga roƙonsa. Ruwaya ta tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi na 2704, tana baki Sunan Abi Dawud, hadisi na 1526.
Abi Musa al-Ash'ari ya ce annahum kanu a Rasulillah, suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'aduna fi thaniyatin, sai suka hawo wani tudu. Faja'ala rajulun kullama ala thaniyatin nada, sai ya zama sahabi lokacin da ya hau kan tudu sai ya ce la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Fa qala nabiyullah, annabi sai ya ce innakum la tunaduna asamma wala ghaiban, ba kwa kiran kurma, ba kwa kiran wanda baya nan. Idan za ku yi addu'a kawai ku yi ku jiyar da kanku, Allah ya ji, ba sai kun dinga daga murya ba. Manzo Allah sai ya ce ya ka Musa Ash'ari, ba zan sanar da kai wani taska cikin taskokin aljanna ba? Sai ce ya manzo Allah ga ya mun. Annabi sai ce la haula wala quwwata illa billah fa innaha kanzun min kunuzil janna. Ka dinga zikirin la haula wala quwwata illa billah, kana da shi ne a gidan aljanna, kana da shi ne a gidan aljanna. Shi yasa idan aka je aljanna ba magana annabi ka gidanka ba, kai ka san me ka dasa. Kana la haula da yawa, ba na yi da yawa, an ji an ga gida full of lambu, zan je shiga ne ana san ban dasa ba. Da ka sa manzo Allah ya ce ɗayan ku ya fi sanin gidan shi na aljanna kan gidan shi na duniya, wallahi azim. Dan kai aiki jazan bima kanu ya'malu. A wata riwaya kasan wannan hadisin manzo Allah ya ce wallazi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati ahadikum. Manzo Allah ya ce ɗayan ku yana kiran Allah, to Allah yana kusa da ɗayan ku sama da yadda ma wuyar raƙumin ɗayan ku yake kusa da shi. Kina Allah yana kusa da kai sama da kusancin ga wuyar raƙuminka. Ibn Qayyim al-Jawziyya still a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juzu na farko, shafi 257, yake cewa manzo Allah ya gaya mana wani waje mai tsada, idan za mu yi addu'a mu dinga yin addu'a a wannan wajajen, shine cikin sujjada, kada kai wasa da ita. Hujja a nan hadisi na cikin Sahih Muslim, hadisi na 479. Ibn Abbas ya ce kashafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam satarata wan nasu sufufun khalfa Abu Bakr Siddiq. Lokacin da manzo Allah yana jinyar rasuwarsa, shine buɗe ƙofar da malamai suke cewa na ƙarshe da sahabbai suka fuskan manzon Allah kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe labulen ɗakin Aisha, sahabbai sun yi sau a bayan Abubakar Siddiq. Annabi sai ya ce ayyuhan nas, manzo Allah sai ya ce ya ku mutane, innahu lam yabqa fi min mubashirat an-nubuwati illa ru'ya as-salihatu yaraha ar-rajul aw tura lahu. Manzo Allah ya ce babu na bai rage kuma na bishara annabta sai dai mafarki nagartacce wanda mutum zai yi ya gani ko kuma wani ya gani masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ana ku saurara, inni nuhitu an aqra al-qur'ana, ubangina ya hane ni in karanta qur'ani raki'an aw sajidan, a halin ruku'i ko a halin sujjada. Fa amar ruku'u fa azimu fihi rabb, idan kuna ruku'i ku girmama Allah, wa amma sujudu fajtahidu fi du'a'i, a sujjada kuma ku dage, ku nace, ku nace, ku nace wa Allah da addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum, a wannan gurbin ya cancanta a amsa muku. Waje ne dan kai addu'a la turat, ba ta komawa. In dai goshinka a ƙasa ka sa ka gaya wa Allah damuwarka, ka gaya wa Allah matsalarka, to ba maganan kuma a ce ta dawo da baya. A'a, yadda kanka a ƙasan nan, yadda ka kaskantar da kanka, yadda ka gurfanan nan, ka kaskantar da kanka, ka yadda kai ba komai ba ne, kai ba kowa ba ne, ka roki Allah, to kuma Allah zai nuna maka shi kuma komai ne, shi kuma kowa ne. Wannan shine ƙarshen karatunmu na bana insha Allah. Muna fatan Ubangiji ya sa abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan shi da ni da Malam Inuwa. Abin da muka yi kuskure, mu yan adam ina masu kuskure, muna fatan Ubangiji ya fi mana, ya gafarta mana. Muna yin godiya ta musamman ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ludufin sa ya ba mu wannan dama ko ya ba mu lafiya da juriya muka yi wannan karatu kwana 27, kamar yadda muka yi alƙawari mun ce za mu yi tafsiri daga 1 ga wata ne har zuwa 27 ga wata insha Allah. Kuma Allah bai sa an samu wani tsaiko ba, ko kwana ɗaya an samu turjiya. Muna masa godiya matuƙa da gaske, muna masa godiya matuƙa da gaske, muna masa godiya matuƙa da gaske. Sannan ina nufin godiya ga abokin karatu na shekara 6, muna godiya matuƙa, Allah ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya saka mishi alkhairi. Ba ƙaramin jajircewa ba ne mutum zai taso daga waje mai nisa, akwai da sai ya hau mashin biyar kan ya zo nan wajen, amma haka zai zo ba a taɓa fashi shekara 6 yanzu, ba ne na shida ba, shekara na shida muna tafsirin nan, bai taɓa misi ko kwana ɗaya bai zo ba. Muna masa addu'a Ubangiji ya sa wannan ya zama hanyar samun aljanna cikin sauƙi. Ya Allah ya sa wannan shine hanyar samun aljanna cikin sauƙi, ya sa hanyar samun aljanna cikin sauƙi. Mu da muke karatun tare muna fatan mu ma Ubangiji ya sa Hanyar samun aljanna kenan. Duk wani wahalhalu na kiyama Allah ya kare mu, ya tsare mu albarkacin wannan karatu da muka yi. Inda muka yi daidai muna fatan Ubangiji ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure a matsayin ɗan adam ko ƙarancin ilimi ko ƙarancin bincike ko kuma ciwon harshe, muna fatan Ubangiji ya yafe mana. Sannan muna miƙa godiya ta musamman ga Malam Yahaya, shi ma daga nesa yake zuwa can ya zo ɗauki karatun nan kwana kusan 27 ba a taɓa samun ran da baya nan ba. Akwai Bafa Muhammad Taki wanda kuna ganin shi a bayana kullum, shugaban yanke yanke, shi yake aikin short videos. Ana gama karatu yau gobe zai yi aikin su, ana gama karatu yau gobe zai yi aikin su. Muna mishi godiya, Ubangiji ya sa musu a mizani, Allah ya biya su da gidan aljanna, ya sa wannan aiki ya zama shine sanadiyar samun aljanna mu duka. Akwai Isa, shi ma da yake Abuja, shi yake aikin audio gaba ɗaya. Ina fatan Ubangiji Allah ya saka mishi alkhairi. Akwai ta yarinya Fatima, tun tana nan garin tana da tana budurwa take mana aiki, har ta yi aure ta koma Kano ba ta daina ba. Muna mata addu'a Ubangiji ya saka mata alkhairi. A ku da kuka sauraro da mu da muka karatu, muna fatan duka karatu ya zama mana hanyar tsira. Kurakurai da muka yi Allah ya shafe cikin kwakwalen mu, abin da muka yi Ubangiji samu tarayya cikin lada. Wannan azumi da muka yi Allah ya karɓa mana. Za mu manta ba da malamin da muka karatu a gaban shi, Allah ya ji kanshi. Allah ya sa aljanna ce makomar shi. Shi ne karatun tafsiri a gaban shi. Muna fatan Ubangiji ya sa aljanna ce makomar shi. Allah Ubangiji ya yafe masa duk kurakuran shi. Allah ya albarkaci zuriya da ya bari. Allah madaukin sarki ya sa yana cikin aljanna ta Firdaus. Kurakuransa Ubangiji ya yafe masa. Mu da sai ya karantar da mu ba dare ba rana, gashi sun rasu muna yin aikin da suka ci gaba suka fara. Ubangiji Allah ya sa duk abin da muka yi Allah yana ba su ladan. Allah madaukin sarki ya albarkaci zuriyar mu gaba ɗaya. Allah madaukin sarki ya fi mana kurakuran mu gaba ɗaya. Allah ya sa muna cikin bayinsa da suka samu yanci daga zuwa aljanna wannan Ramadan mai albarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تبيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي مثوانا ومصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك الراحمين. اللهم إنك تعرف حوائجنا، اللهم إنك تعرف حوائجنا، اللهم إنك تعرف حوائجنا، اللهم اقض عنا حوائجنا يا رب العالمين، اللهم اقض عنا حوائجنا يا رب العالمين، اللهم اقض عنا حوائجنا يا رب العالمين. Allah ka sani akwai bayinka da suke kyautata mana zato, sun ce mu musu addu'a wannan waje mai albarka. Ya Allah ka san su, Allah ka san su, ba sai mun kira sunayen su ba. Allah ka yi musu dukkan bukatun alkhairi, damuwoyin su Allah ka yaye musu, matsalolin su Allah ka musu mafita. Allah duk abin da ya shige musu duhu ya zama musu matsala, Ubangiji Allah ka tallafa musu, ka agaza musu. Allah dukkan mai mu da sharri, Ubangiji Allah ka kautar da sharrin sa gare mu. Allah dukkan mai mu da sharri, Allah ka kautar da sharrin sa gare mu. Allah dukkan masoyin mu, Ubangiji Allah ka sa mu tare da su cikin aljanna Firdaus. Allah Ubangiji duk masoyin mu ka sa mu tare da su cikin aljanna Firdaus. Allah dukkan mai mu da wani sharri ko wani makirci ko wani hassada ko wani keta ko wani gilli ko wani abu Allah na sharri, ka san shi ba mu san shi ba, Allah ka sa ta ƙarfi tsakanin mu da shi. Allah ka sa ta ƙarfi tsakanin mu da shi. Allah ka sa ka tan ƙarfi tsakanin mu da shi. Ya Allah ka gane da shi, ka shirye shi. In ba mu shawari ya Allah ka mana maganin sa. Idan ba mu shawari Allah ka mana maganin sa ya rabbal alamin. Allah wannan aiki da muke Allah ka karɓa mana. Allah ka tsare mana ikhlasin mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare ikhlasin mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Da abin da za mu yi dan kai Allah kautar da wannan abin da gare mu. Allah abin da za mu yi dan kai Ubangiji ka ƙara tsare mana zukatan mu idan kai ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah karatu da muka saba yi sati sati an samu dan tsaiko kafin Ramadan, rasuwan yaro na ba. Ya kamata mu kawo karatun har sati ɗaya Ramadan kuma sai aka samu tsaiko, yaro na ya rasu. To daga nan zaman asibiti da muka yi ba mu sake karatu ba. Insha Allah kamar yadda muka saba, in aka yi sallah za a yi, ana tsammanin sallah Alhamis ko Juma'a ko? To insha Allah ta'ala an yi sallah ko Alhamis ko Juma'a, banda Talata ɗaya, Talata biyu, Talata na uku, kenan bayan sallah da sati 2 ba, insha Allah ta'ala za mu dawo karatun Izziya kamar yadda muka saba. Duk karatuka kuma daga nan sun dawo insha Allah ta'ala. Allah madaukin sarki ya sanya mana a mizani, ya sa mu idan shi, Allah ya tsare mana ikhlasin mu, ya tsare mana imanin mu, mu da muke karanta masu sauraron mu, Ubangiji Allah madaukin sarki ya sa ya zama mana hanyar tsira. Wassalamu.